رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya haɗa mu irin wannan rana ta Litinin kamar yadda muka saba, wanda yau 6 ga watan 7, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 3 ga watan 4 miladiya 2017. Wannan darasi da za mu yi a yau insha Allah shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Tamamu Tawfiq fi Sirati Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Kafin soma darasin, can wancan shafi na 36 a fakara ta inda yake cewa faqala li rajulin min ahli al-madina, wanda za na ce dan yi underline ɗinsa. To da na koma na ga riwayoyin sun zo daban-daban. Wannan ita ce riwayar Muslim wanda aka yi jazmin cewa lirajulin min ahli Madina. Wayan su riwayoyi ana kawo bi shak, min ahli Madina aw min ahli Makka, wani kuma a ce lirajulin min Quraish, lirajulin min ahli Makka. To wannan su ne da suka zo nau'i guda huɗu, amma wannan bil jazmi shine riwayar Muslim, saboda haka za a batta a haka, ba wani abin nan. Yace wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce aqbala nabiyullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ila al-Madina. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya fuskanto zuwa Madina. Wa huwa murdifun Ababakarin, alhali wato yana tare da Abubakar. Anan murdif, asalin al'irdaf shine goyo. In aka ce ardafahu alamar kabihi, ya ɗora shi a bisa kuturin abun hawansa, ma'ana mai abun hawan yana gaba, shi wanda aka yi masa irdafi yana baya. To amma nan ba za mu ɗauke shi a bisa wannan sigar ba, domin idan muka duba kowannensa akan abun hawansa yake. To nan al'irdaf sai dai ya zamo manzo alaihi salatu wassalam yana gaba, shi kuma yana bayansa akan nasa abun hawan. Za mu ga cewa irin wannan ya zo a cikin Alkur'ani, a bi alfin min mala'ikati murdafina ko murdifina ko. To kaga da aka ce murdifina, wanda suke bibiye da juna. In aka ce murda ya zama isim mafa'ul, wanda aka bibiyar da su da juna kenan, kaga ba wani ya goyo wani ba. To saboda haka shine ma'anan irdafa nan, ma'ana sai da Abubakar yana biye da shi. Yace wa Abubakarin shaykhun yu'raf, shi sayyidina Abubakar dattijo ne wanda an san shi a Madina. Wa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama shabun la yu'raf, shi kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi matashi ne wanda ba a san shi a Madina ba a wannan lokaci. Kala ya ce fayalqar rajulu Ababakarin, sai mutum ya haɗu da sayyidina Abubakar, fa yaqulu ya Ababakar, sai ce ya kai Abubakar, man hadha ar-rajulu alladhi bayna yadayka, wannan wani mutum ne yake gaba gare ka? Kun ga wannan ya fito mana da abun karara, ma'ana shi yana gabansa akan abun hawa, Abubakar yana baya. Fa yaqul, sai ce hadha ar-rajulu yahdini sabil, ai wannan mutum yana shiryar da ni ne zuwa ga hanya. Kala ya ce fa yasibul hasib, sai mai zato ya zaci annahu inna ma ya'ni tariq, cewa kenan shi yana Nufin hanya wannan wanda ake bi, wa inna ma ya'ni sabilal khairi, to alhali shi abin da yake nufi hanya ta alkhairi. Wannan shine abin da ake kira at-tauriya, ma'ana ayi magana mai harshen damo. Musamman malamai in muka duba a cikin Sahih Bukhari akwai kitabul hiyal, cewa musamman idan za a saka mutum a wani wuri na kunci, to ya halatta yayi magana mai harshen damo wanda shi mai ji ya zace abu daban kuma kai abu daban kake nufi. A misali kun ga akwai rantsuwa da mutum zai yi, kila a takura masa, ya ce wallahi tallahi kaza kaza ne, manufarsa daban, shi kuma mai saurari abin da yake zata daban. Ina tuna wani sahabi na manzo alaihi salatu wasalam wanda magauta suka tare shi, to suna tare da wani sahabi, shi kuma wanda suke tare da shi din yana da mutunci a wajensu. To sai suka ce wannan fa, sai ce ai dan uwana ne. Suka ce ba sai daba, ya ce wallahi tallahi dan uwana ne. Suka ce to tunda dan uwanka ne ai shikenan, ya sha albarkacin ka ku wuce. To da ya zo sai fara wa manzo alaihi salatu wasalam, sai ce sadaqta innamal mu'minuna ikhwa, ya ce ai su mu'minai yan uwan juna ne. Kaga su masu saurare suna tsammani dan uwa na jini, shi kuma dan uwa na addini ainihin yake nufi. To irin wannan wato ainihin ya halatta a musulunci. Nikan ba da misali cewa kamar irin mutum mai taurin bashi, wanda in aka bashi bashi baya biya, kuma kai kana jin nauyinsa, kuma baka so kai ƙarya. In ya zo ya ce da Allah ka bashi rance, sai ka ce wallahi ina da kuɗi amma suna hannun mutane, ai kai ma mutum ne, saboda haka kaga ba ƙarya kai ba. To saboda haka kaga ce suna hannun mutane, kaga ba zai ce aje a kwato ba. To kai abin da kake nufi daban, shi ko abin da yake zata daban. To wannan shine abin da ake nufi da magana mai harshen damo. To sai na baka kun ga abin da yake nufi daban, abin da su kuma suke zata daban. Kuma wannan ya nuna cewa addinin musulunci yana buƙatan kaffa kaffa. Sai na Abubakar waɗannan masu tambayar sabba ya san menene matsayinsu a wajen yadda ko rashin yadda da manzo alaihi salatu wasalam ba. Kaga kada ya buɗe cikin sai ce ai wane ne, to kuma ƙarshe sun kunso wani abu na sharri su cutar da manzo alaihi salatu wasalam. To kun ga sai ya faɗi wannan magana din. Sai ce wa qauluhu, faɗarsu da ya ce wa Abubakarin shaykhun yu'rab, shi Abubakar wani dattijo ne wanda ake sanin sa. Sai ce amma kaunuhu shaykhan, to amma kasancewarsa da aka ce dattijo ne, fali annahu qad shaba, domin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi furfura. Wa ma'a hadha, amma kuma duk da haka, fa Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, kana asanna min Abi Bakarin, ya kasance ya girme masayidina Abubakar ala sahih, a bisa zance wanda yake ingantacce. Malamai suna cewa akalla abin da zaka ce tsakaninsu shekara 2 da rabi ko shekara 3, domin kun ga manzo alaihi salatu wasalam yayi wafati yana da shekara 63, sai na Abubakar ya khalifantaka a bayansa ta shekara 2 da kusan wata 2 da kusan kwana 11. To shi ma yana ɗan shekara 63 ya rasu. To kaga kenan akalla ka ce ya fi shi da shekara 2 kusan da rabi zuwa shekara 3. To saboda haka kenan wannan fitar furfura ba shi ke nuna shekaru da yawa ba. Wani za ga cewa yana da shekaru da yawa amma bai yi furfura da yawa ba, wani kuma za ga cewa ba shi da shekaru da yawa amma kuma ya yi furfura da yawa. To irin wannan yana kasancewa kuma musamman baya bayan nan gaskiya za ga cewa matasa suna ta furfura. Wannan kuma ina jin ko sha'anin Najeriya ne, Allah dai ya laddafa mana. Amma dai a can bayan wallahi sai kaga sai an yi shekaru sosai ake yin furfura. Amma yanzu wallahi sai ga wani bai hada shekara 35 ba ya furfure. Allah ya laddafa. To sai yake cewa lakin sai dai kana sha'ru Abi Bakarin, gashin sai na Abubakar ya kasance abyada fari, wa akthara bayadan, kuma yafi fari, wato yafi yawan fari min sha'ari Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, idan an kwatanta shi da gashin manzo alaihi salatu wasalam. Tunda mun faɗa cewa manzo alaihi salatu wasalam har ya koma ga Allah farin gashin sa bai wuce baya 17 ba, daga kansa har ya zuwa ainihin geman yasa alaihi salatu wasalam.
To sai faifai na gaba ya ce rabi'an, abu na huɗu, al-ansaru fi istiqbali rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa to na'am. Wa amma kaunuhu yu'raf, ashe mu karasa ba. Wa amma kaunuhu yu'raf, amma kasancewa shi sana Bakar ana sanin sa, fali annahu kana yamurru ala ahli Madina, domin shi ya kasance yana shudewa a wajen mutanen Madina fi safari tijara, a cikin tafiyarsa ta kasuwanci, bi khilafin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sabanin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kun ga shi zuwan sa bai wuce ɗaya ko biyu ba lokacin da ya je Sham a cikin tijarar Sayyidina Khadija, kuma kafin ma a so mai masa wahayi. To rabi'an, gaba ta huɗu, al-ansaru fi istiqbali rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wa sahibihi. Wato wannan faifan yana nuna mana ga mutanen Madina na sun fito taryen manzo alaihi salatu wasalam, shi da ainihin abokinsa, ma'ana shi da Sayyidina Abubakar. Ma iya ci gaba? To. Yace lamma sami al-muslimuna bil Madina, yayin da musulmin da suke Madina suka ji bi makharaj rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam min Makka, yayin da suka ji labarin fitowar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka, kanu yagduna kulla gadatin, sun kasance suna yin sammako a kowace safiya ilal harra, ya zuwa duwatsun wajen Madina. Kun san garin Madina kaman kewaye yake da duwatsu baƙaƙe wanda kaman watsa su aka yi, to ana ce da su alharra. To sai su fita da safe a wajen wannan duwatsu, fayantabirun, su dunga dako suna sauraro, hatta yaruddahum harru zahira, har sai zafin garjiya mayar da su. Ma'ana tun safe za su zo sai rana ta take sun ji tsananin zafi, sannan sai su koma. Shine fanqalabu yawman ba'da ma atalun tizarahum. To sun juya wata ranan bayan sun tsawaita a wajen wannan jira nasu. Falamma awau ila buyutihim, yayin da suka koma zuwa gidajensu, aw farajulun min yahud, sai wani mutum daga cikin Yahudawa ya hau ala utumin, akan dogayen gine-gine, min atamihim, daga manyan gine-ginensu, li'amrin yanzuru ilaihi, saboda wani al'amari da ya hau domin ya duba. Mutum yakan hau kan shigifa kan soransa ko domin ya baza wa'yansu abubuwa ya shanya, musamman wancan lokaci, ko kuma in sun bushe ya sauke su, ko wani abu da ya kama da haka. To shikenan yayin da ya hau wannan, fa basura bi rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa ashabihi, da sahabbansa, alaihim thiyabun bidun, tattare da su akwai fararen tufafi, yazulu bihimus sarab, alhali ƙawalwalniya tana gushewa tattare da su. Ma'ana mun san ƙawalwalniya shine idan ka hango ana zafin rana kan go kamar ruwa, ko akan fako ko akan dutse. To duk lokacin da ka zo daidai saitin wurin za ka ga cewa inuwa ka sai ta rufe wannan ruwa, ba za a gan shi ba sai ka wuce. To shine abin da ake nufi ya zulu bihi musarab. Duk lokacin da suka zo saitin kawalwalniya, inuwar su ta hau wajen wani sai a ga ainihin ta kauce ba a ganin ta. Dama ainihin haka yake, shine ake cewa ruwan fako ko. To lokacin da ya hango su, falam yamlikil Yahudi, wato wannan bai Yahudi bai iya daurewa ba, an ƙala bi ala sautihi, sai ya faɗa da maɗaukakin sautinsa, ya ce ya ma'ashar arab, ya ku taron Larabawa, tunda shi ba balarabe ba ne, haza jaddukum allazi tantazirun, wannan shine rabanku da kuke jira. To kaga nan shi da kansa ya makansa baki, ya nuna kenan shi bai cikin wanda za su rabauta. A can mai sharhi yake cewa jaddukum hazzukum wa sahibu dawlatikum, Shine rabonku kuma wato ma'abucin daula, kuma ana shugaban daular musulunci da za a yi, allazi tatawaqqa'unahu, wanda ya zamo ainihin kuna sa ransa, kuna ainihin dakonsa. To kun ga a nan abu na farko, bai hude shine so mutsin kayo manzo alaihi salatu wassalam, kuma ya zamo gashi kash ba shi da rabo. Yanzu inda ba dan tsari ne na Allah ba, sai a ce to wanda zai so maganin manzon Allah ya shigo Madina waliyi ne, shi fi kowa daraja. To amma ashe kenan ganin manzo alaihi salatu wasalam ba shine rabota ba, sai an yi imani da shi. Da a ce duk wanda ya ga manzo alaihi salatu wasalam ya rabauta, to sai mu ce da Abu Jahal da Abu Lahab da Abdullahi dan Ubayy duk sai mu ce sun rabauta, domin sun ga manzo alaihi salatu wasalam sun zanta da shi, musamman Abdullahi dan Ubayyu wanda ma zai zo ya sallah tare da shi, ya masa jinjina kirarin ƙarya, amma yanzu yana wuta. To saboda haka ashe kenan imani da manzo alaihi salatu wasalam shine matakin farko, shine lambar farko. Sannan wannan yana nuna mana cewa kayi makanka fatan alkhairi. Kun ga da ya ce haza jaddukum, ba ana bai ce jadduna ba, to kuma sai ya zamo ta Hausawa yayi kaman da yawun mala'iku. Fir'auna lokacin da aka tsinto Annabi Musa alaihi salatu wassalam, matarsa sai take cewa qurratu ainin li walak, ai sanyin ido ne, farin ciki ne a wajena ni da kai, don an ce shi baya haihuwa. Wasu malaman sira suka ce tana faɗa haka sai ya ce qurratu ainin laki anti, ke dai zai zamo farin ciki da sanyin ido a wajenki. Kun ga wannan sai ta tabbata. To shi ya sanya fata na gari ana buƙatarsa. Kuma babi na addu'a, da a ce kana kusa da wani arne zai yi addu'a ya ce Allah ka ba mu zaman lafiya, to ka ce amin. Kada ka ce wannan arnan banzan ya za a yi addu'a ma Allah ya karɓa. A'a, ita addu'a Allah yana karɓa ta wanda ya ga dama. Amman yujibul muttarra idza da'ahu. Al muttar a nan ba ware musulmi ko ba musulmi ba. To shi yasa duk wanda zai yi fata na gari a wajenka, in dai kana nan to ka ce amin. Ta yi wa Allah subhanahu wataala zai iya karɓa wannan addu'a kai ma ta amfane ka. To shine sai yake cewa fasarar muslimun ila silah, sai musulmi suka zabura zuwa ɗauko makamai. Fatalaqaw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka taryo manzo alaihi salatu wasalam bi zaharil harra, a can wajen waɗannan duwatsu na Madina. Fa'adala bihim zatal yamin, sai ya karkata tattare da su ɓangaren wajen dama. Hatta nazala bihim fi bani Amr ibn Auf, har ya sauka tattare da su a wajen Banu Amr ibn Auf bi Quba, shine inda masallacin Quba yake a halin yanzu. Wa zalika, wannan kuma ya kasance yawmal ithnain, ranar Litinin, min shahr Rabi'ul Awwal, a cikin watan Rabi'ul Awwal. Faqama Abubakar linnas, sai na Abubakar sai ya tashi zuwa ga mutane, ma'ana wanda suke ta zuwa sai ya zama yana ta taryarsu. Wajalasa Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama samitan, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zauna yana mai kawaici, yana mai shiru. Wannan shi ke nuna natsuwa da kuma hali na shugabanci na manzo alaihi salatu wasalam. A matsayinsa na shugaba ba shi zai ta surutu yana ta cewa kaza kaza da sauransu ba. Ya kamata sai mutanen da suka yi masa alƙawarin ba da wurin zama da kariya sun zo sun tattara, to duk abin da za yi a lokacin kuma sai a ci gaba da yi. Yake ta fatafiqa man ja'a min al-ansar, sai wato wanda duk suka zo daga cikin lansarawa sai suka kasance mimman lam yara rasul sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wanda ba su taba ganin manzo tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ba, to sai suka zamo yuhayyi Ababakar, duk wanda ya zo sai ya gari sai na Abubakar, ma'ana saboda yadda suka ga cewa gashi yayi furfura, yayi furfura sosai. Hatta asabati shamsu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ya zamo ainihin rana ta isa zuwa ga manzo alaihi salatu wasalam. Fa aqbala Abubakar, sai na Abubakar sai ya zo, hatta zallala alaihi rida'ahu, har ya inuwance manzo alaihi salatu wasalam da ainihin wato mayafinsa. To wannan yana nuna cewa duk lokacin da zaka yi tafiya kai da wani, musamman a ce kai ne shugaba, misali kila kai mai kuɗi ne, kai tafiya da yaronka, Wai kai malami ne, kai tafiya da almajirinka inda ba a san ku ba, to kada kila yayin da aka zaci cewa shi yaron naka shine shugaban tafiya, aka so mai masa wani abuwa na karimci, to kada ka fusata, kada ka hantari mutane ka nuna ba shine shugaban ba, kai ne shugaban. Gaskiya wasu ba sa juriya irin wannan abu. Akwai wani malami, Allah ji kansa da gafara, to da yake dai halayya kwa da Allah subhanahu wataala ya masa, wani malami ne mutumin kirki, Allah gafarta masa, ya rasu a wata jiha daga cikin waɗansu jihohi. To yayi alƙali, tashi matsalan wani gona, to sai suka shiga motarsa, akwai masinjansa, masinjan yana da jiki haka. To da aka tuko an zo, kai mai gona da ka zo ga masinjan yana da jiki, sai ya sauri sai ya buɗe masa ƙofa. To shi wancan sai ya fusata, sai yake cewa ni da kare na ni ne alƙalin wannan katon banza ne, ba shi da amfani. To kaga a lokacin bai kamata ya fusata ba, shi wancan bai sani ba, ba da gayyaye ba, a'a ya bari zai ga cewa wato gaskiya ta yalinta, zai ga cewa shi da kansa ya zo jinjina masa, ya nuna shi ne shugaban. To kuma kaga shi da kansa sai ya amai ya lashe, a sai ya zo ba da haƙuri. To wani lokaci a rayuwa duk lokacin da kake dan son matsayi kuma Allah sai ya dinga jarrabar ka. Shi yasa malamanmu suke ce mana kada ka zamo mai son girma, kada ka zamo mai son abin duniya. Yanzu ko da taron ɗaurin aure ne, idan aka jarrabe ka da cewa ga hannuna, kaga kaman an tsallake ka, a gari nan malam a bani, to Allah ko zai jarrabe ka kullum sai an tsallake ka, kullum sai an tsallake ka, ƙarshe sai dai ka ta wannan ɗin, ko kuma ana ta ga wani bawan Allah an tsallake. To shi sanya ka zamo mai kana'a, kada kullum ka so sai an tara ma ƙasa. Allah shi ke tara ma wanda ya so ƙasa. Idan Allah bai tara ba, ko ka tara kanka, Allah sai ya baje ta. To haka rayuwa take gudana, mutum ya zama akwai kana'a, yana da muhimmanci a rayuwa. Amin amin. Sai ce fa Arafa nasu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda zalik. To a wannan lokaci sai mutane suka gane manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Falabitha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo alaihi salatu wasallam ya zauna fi baiti Amr bin Auf, a gidan Amr dan Auf, bid'a asharata laila, kwana 10 da yan kai. In aka ce bid'a shine ko 11 ko 12 ko 13. Wasu na jan albidu shine daga 7 zuwa 3 ko daga 3 zuwa 7, bai wuce ko wasu suna cewa daga 9 zuwa ƙasa, amma da abin da fi yin fice daga 7 zuwa 3, ma'ana a ce kenan daga 11, 12 har zuwa ainihin 13. Duk da suna cewa kusan kwana 12 ne aka fi zata ya kasance, wallahu a'lam. Sai ce ussisal masjidul ladhi ussisa ala taqwa, sai aka kafa harsashin masallaci wanda aka kafa harsashin sa a bisa jin tsoron Allah, ma'ana shine masallacin Quba. Allah da kansa ya ba da shaida cewa lalle saboda shi, saboda jin tsoron sa aka kafa harsashin masallaci. Wannan yana nuna cewa duk wani shugaba wanda yake kula da addini, to wuraren ibadu su zama suna da muhimmanci a wajensa. Kun ga manzo alaihi salatu wassalam da ya zo Madina bai so man neman gidan zama ba, sai da ya soma neman ina za a kafa masallaci. Ku duba 'yan kwanaki ka ce 11 ko 12 ko 13, sai da ya ga an samar da masallaci a Quba. Hakanan da ya zo inda yake a Madina masallacin, sannan ma sai da aka samar da masallaci, sannan ma aka yi magana ina za a samu matsuguni na manzo alaihi salatu wassalam. To shine yake cewa wa salla fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yayi sallah cikin masallacin Quba, thumma rakiba rahilatahu, sannan sai ya hau abin hawansa. Wa ba da na qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo alaihi salatu wassalam ya zauna almuddata allati makathaha bi Quba, tsawon lokacin da ya zauna a Quba, wa da an yadkhula al-Madina, yayi nufin ya shiga Madina, ba'atha ila al-ansar, sai ya aika zuwa ga lansarawa. Faja'u ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka iso zuwa ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi wa Abubakar da kuma sayyidina Abubakar. Fa sallamu alaihima, sai suka yi musu sallama su biyu. Wa qalu, suka ce irkaba aminaini muta'aini, ku hau kuna amintattu ku biyu ababan yi wa biyayya.
Rakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar, manzo alaihi salatu wassalam sai hau abun hawa shi da Abubakar, wa hafaudu nahuma bisilah, sai lansarawa suka kewaye su da ainihin makamai, ma'ana kada wani ya kawo wargi. Wa inda wasulihi sallallahu alaihi wasallam ila Madina, yayin isar manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi Madina, akhadha ahlul Madinati yaqulun, sai mutanen Madina suka ci gaba da cewa jaa nabiyullah, annabin Allah ya zo, jaa nabiyullah, annabin Allah ya zo. Fa ashrafu, sai suka hau wurare masu tudu, ma'ana kamar kan bishiyoyi ko gine-gine, yanzurun, suna ta kallo, wa yaqulun, suna cewa jaa nabiyullah, jaa nabiyullah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo. Fa kana yawma farihin wa ibtihaj, malam ya ce ya kasance wuni ne na farin ciki, wuni na walwala. Lam tara almadinatu yawman mithlahu, Madina bata taba ganin wuni irin wannan wuni ba. Li'annahu al-yawm alladhi taqala fihi al-islam, domin shine wunin da addinin musulunci ya cira to kacokan, min zalika al-hayyiz ad-dayyiq, daga wancan dan tsuki wanda yake kuntatacce, fi Makka, a cikin Makka, ila rahabatul intilaq, ya zuwa farfajiya ta sakata da walawa, walin tishar, da kuma ainihin yaɗuwa, bi hadhihi albuqati almubaraka almadina, shine a wannan wuri mai albarka, shine Madina. Da can addini yana takure, to ya zo inda zai sakata ya wala kuma ya samu yaɗuwa. Wa minha, daga Madina kuma, ila sa'iri biqa'il ardi, ya zuwa sauran wato yankuna da geffa na ƙasa, ma'ana na duniya kenan. Yace laqad ahassa ahlul Madinati, tabbas mutanen Madina sun ji a jikinsu, bil fadli, wato sun ji wannan falala, allazi habahumullahu bi, wanda Allah subhanahu wataala ya ba su kyauta, wa bi sharafi allazi ikhtassahum bihi aidan, kuma suna ji a jika wannan ɗaukaka da Allah yake bance su da ita. Faqad sarat baldatuhum, domin tabbas garin su ya kasance mawtinan, wurin zama, li'iwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato wuri na tarewa na manzo alaihi salatu wasalam, wa sahabatihi almuhajirin, da kuma sahabbansa wanda suka yi hijira, thumma linusratil islam, kuma ya kasance wuri ne na taimakon addinin musulunci. Kama asbahat mawtinan lin nizam Islami, kaman yanda Madina ta wayi gari wuri ne wanda yake na tsare-tsaren addinin musulunci al'am, wanda yake na gabaki ɗaya, at-tafsili, wanda aka yi shi daki-daki, bi kulli muqawwimatihi, da dukkan abin da zai taimaka ma addinin musulunci. To sai ce durusun wa ibar, darussa da kuma abubuwa na izina da za mu koya a darasin da ya gabata. Na farko ya ce kama Abubakarin radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda ya tsayu, bi tarbiyyati baitihi al-islam, na tarbiyyan gidansa akan addinin musulunci, wa tawdhifi taqatihi, da kuma aiwatar da dukkan wata dama tasa kulliha ga baki ɗaya, li khidmatid din, domin hidimta ma addini. Fa ha huwa la yakhafu an yu'ta al-islam, ga sai da Abubakar nan baya jin tsoro ko shayi na cewa za a zai kema addinin musulunci, ma'ana a cutar da musulunci, wala nabiyul islam, kuma baya jin tsoron a cutar da annabin musulunci, min qibali usratihi, ta ɓangaren iyalan gidansa, ma'ana baya ji a cikin zuciyarsa za a tsananta a amfani da wani a gidansa a cutar addinin musulunci ko addinin ko annabin musulunci. Fa huwa mawdi'u sirr, saboda haka gidan sayyidina Abubakar ya zama wuri ne na sirri, wa masdar litminan, kuma ya zama wuri ne magangara ce wanda yake ta aminci, ma'ana in ka gangara gidansa to ka gangara gida na aminci. Falamma qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce da shi, akhrij anni man indak, fitan mun da wanda suke tare da kai. Kun san shi ne abin da ya faru a lokacin da manzo alaihi salatu wasallam ya zo dan san da sina Abubakar cewa an masa izinin hijira. Kaga da ya zo ya ce fitan man wanda suke tare da kai, domin magana ce ta tsananin sirrin da ba a so a yada. Ajab bi kulli tuma'aninatin wa thiqa, sai na Bakar sai ya amsa tare da dukkan natsuwa da kuma tabbace, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna ma huma ibnataya, ya ce ai kawai ƴaƴana ne mata su biyu. Sai ce fa fil ijabati bi hadha al jawab al mukhtasar, Yace to a cikin amsawa da wannan takaitacce amsa, ma ya dullu ala madafiqatihi, akwai abin da yake nuni a bisa matuƙar amincewarsa min ahlihi, wato ainihin ga iyalansa. A watu ma'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika aidan, shi ma manzo alaihi salatu wassalam sai ya zamo ya amintu ya natsu da wannan din. Ma'ana kaman cewa ƴaƴana ne mata su biyu kenan, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, na musu tarbiyya, ba za su gotsa su tafi su fesar a wani waje ba. Wannan ba karamar kamala ba ce. Fahiyya usratu Abi Bakar wa ahlihi wa kafa, wato ma'ana su iyalan gidan Abubakar ne kuma wato ainihin jama'ar sa ne kawai, wannan ma ya isa. Ma'ana in dan gidan Abubakar duk inda a gan shi an ga amintacce, babba ko ƙarami, ba za ka faɗa masa wani abu ba ya zama ainihin ya je ya fesa. Saɓanin rayuwa mu kuma da muke a ciki, wani wallahi za ka gan shi cewa kana ganin sa dattijo, kana ganin sa ban mutum, amma ta Hausawa kanwa ba ta jiƙa bakinsa. Duk abin da ka faɗa masa to kafin kwana ɗaya ko biyu ya je ya feshe shi. Allah kiyaye. Abu na biyu ya ce sakhara Abubakarin radiyallahu anhu baitahu kullah, sayyidina Abubakar ya hore gidansa gabaki ɗaya, ma'ana ya sallama gidansa gabaki ɗaya, fi injahi khuttatil hijratin nabawiyya, a wajen cin nasaran wato tsarin wannan hijira ta manzo alaihi salatu wassalam. Fa Abdullah bin Abi Bakarin lil akhbar, Abdullah dan Abubakar aikinsa shine ya je ya jiwo labarin mai mutanen Makka suke shiryawa, ya zo ya sanar da manzo alaihi salatu wassalam da babansa. Wa Amir ibn Fuhaira maulahu lisharab, shi kuma bawan sayyidina Abubakar Amir ibn Fuhaira aikin sai ya kawo musu abin da za su sha, ya kawo musu dabbobi, ya tatsan musu nono, sannan ya kawo musu ruwan sha. Wa Asma'u wa Aisha litajhiz at'am, Asma'u da Aisha su kuma aikin su shine shirya abinci su kai wajen manzo alaihi salatu wasalam. Kenan kun ga ya shirya gidansa gabaki ɗaya, wato sahidin tama annabin musulunci da kuma wannan shiri na hijiran musulunci. Yace wa hakaza, haka dai lamarin ya kasance. Abu na uku ya ce anna amna din, wannan gaba tana nuna mana cewa amintuwar addini, addini ya samu aminci, huwal aslu indal muslim, to shine asali a wajen musulmin kirki. Ya zama addinin ka ya zauna lafiya, to wannan shine matakin farko a wajenka. Fa in wajada alaihi khataran, idan mutum ya ji motsin wani hatsari da zai fada ma addinin sa, da fa'a baladahu wa malahu wa ahlahu himayatan lidinihi, wato zai iya ba da garinsa da dukiyarsa da iyalansa domin kare addininsa. Walihada, saboda haka ne ma kharaja Abubakarin, sai na Abubakar ya fita muhajiran wahdahu, yana mai yin hijira shi kadai, tarikan kulla shay'in, yana mai barin komai da komai, khalfa zaharihi, a bayan bayansa, ya tulubul amana lidinihi, yana mai neman aminci ga addinin sa, wa da'awatihi, da kuma kiransa zuwa ga addini. Ma'ana malam yana ishara zuwa ga abin da ya faru lokacin da ya nufin zai hijira zuwa Habasha, saboda an hana shi addini a garinsa. Ma'ana ka ji a zuciyarka cewa addinin ka shine idan ya kai gaci to ka kai gaci, duk abin da ya kai gaci idan addini ya rushe to ka rushe gabaki ɗaya. Shi ya sanya kullum muke faɗa ma 'yan kasuwanmu, muke faɗa ma 'yan siyasanmu, ya zama buƙatar addini ita ce gaba. Wallahi duk lokacin da ka ce buƙatar kanka ce a gaba, masara ka ce a gaba, addini baya, to ba lallai ba ne burin ka ya cika a rayuwa, sannan kuma za ka wahala a lahira, Allah kiyaye. Shi ya sanya za ka ga mutane masu addini kullum addinin da shi suke kwantawa, da shi suke tashi, tunanin ya addini zai ci gaba, ya addini zai samu gata. Shi kuma wanda duniya ce a gaban shi, za ga cewa da ita zai kwanta, da ita zai tashi, duk abin da zai kawo mata cikas to sai inda ƙarfin sai kare. To ya kamata ya zama da kyakkyawan tunani akan addini. Duk yanda duniya ta yi kyau sai ka tafi sai ka batta, ko ka shirya ko baka shirya ba. Saboda haka idan ya zamo duniya ka ta rushe, lahira ta ginu, wallahi ba kai asara ba. Amma a hirɗinka a ce duniya ta ginu lahira ta rushe, mutum ya gama yawo. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Abu na huɗu ya ce baladul muslim, Garin musulmi, wa watnuhu, da wurin zamansa, huwa al-makanu alladhi yatamakkanu fihi, shine wurin da zai samu dama a cikin sa, min izhari dinihi, na bayyana addinin sa, wa da'awatihi, da bayyana da'awarsa, fihi, a ciki. Wali hadha, to saboda haka ne ma kharaja Abubakarin, sai na Abubakar ya fita, ala ragamin min afdaliyati baladihi, duk da falalan garinsa, ala sa'ir buldan, a bisa sauran garuruwa. Kun ga sai na Abubakar ya ga cewa duk da darajar Makka da matsayin da, tunda ba zai iya yin addini ba, to gara ya bata ya tafi inda zai iya yin addini. Ma'ana kenan da zaka samu kyakkyawan yanayi na gudanar da addini, nan ne garinka na zama. Shi yasa Hausawa suke cewa ma na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Yace wa alal muslim, saboda ka wajibi ne akan musulmi, Allah yarkana ila dhulli wal hawan, kada ya karkata zuwa ga kaskanci da kuma wulakantuwa, bal a'a yu'milu tafkirahu, ya aiwatar da tunaninsa, ma'ana ya aiki da tunaninsa, fil khuruji, a wajen yadda zai fita, min alhisari, wato daga datsi, almadrubi ala dinihi, wanda ya zamo ainihin an kukunta ma addinin sa da shi, wa da'awatihi, da kuma ainihin da'awarsa. Ma'ana ka yi tunani duk lokacin da aka saka addinin musulunci a cikin kukumi da takura, to kaga cewa ya za a ka fitar da addinin ka daga wannan kukumi da ainihin wannan abu da aka kakaba masa. Wa ya ba su an mawtinin, mutum yayi bincike dangane da wani wuri muwafiqin, wanda ya dace da shi ta fuskan addini. Ma'ana duk lokacin da kake garin da ba za ka sami yin addini kamar yadda addinin musulunci ya so ba, sallarka, azuminka, zakkarka, duk wasu shika-shikan addini in za a hana ka ka yi, to ka je gari muwafiq wanda shi ya baka haɗin kai kuma shi ma yana irin wannan addinin. Aw musalimin laha, ko kuma a'a wanda kawai zaka samu salama, ma'ana zaman lafiya a wannan wurin koda su ba sa addinin. Malam a nan yana mana ishara zuwa ga Habasha da malamai suka yi, musabai suka yi hijira. Kaga Habasha kiristanci ake, to amma gari ne musalim wanda wato ainihin an ba su mafaka, an ba su aminci, duk da ba za a yi addinin su ba, to kuma ba za a tsangwame su ainihin a cikin addinin su ba. Hatta ya tamakkana min tahqiqi ubudiyyati Allah ta'ala, har yanzu mutum ya samu dama a wajen tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar da wannan darasi da ya gabata ya karantar da mu, ar-ragabatu fi musabati ahli alkhairi, mutum yayi kwadayi a wajen abokantaka da mutanen alkhairi, mahama tarattaba ala zalika min akhtar, duk ma wani abin da zai faru akan haka na wasu hatsarori da ake gani na rayuwa. Qala Abubakarin lir rasul sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar ya faɗa wa manzo alaihi salatu wasalam, ya ce as-suhbata ya rasulullah, abokantaka nike roƙo ya ma'aikin Allah. Ma'ana bai damu da duk me zai faru a kansa muddin yana tare da manzo alaihi salatu wassalam. Abu na shida, manzilatul rasul sallallahu alaihi wasallam inda Abi Bakar, matsayin manzo alaihi salatu wassalam a wajen sayyidina Abubakar, aw salatu ila al-buka, shine wanda ya kai shi zuwa ga kuka, min al-farahi, saboda farin ciki, lamma akbarahu bi musahabatihi fil hijra, yayin da ya bashi labarin ya amince yi abokantaka da shi a halin hijira. Ku duba, sai ya fashe da kuka saboda farin ciki. Yanzu in kaga mutum yana kuka to ɓaci ta yi, ma'ana abubuwa ne suka dugunzume masa, abubuwa ne ainihin suka cakuɗe masa. Na ba ku kisar wani mutum da ya zo naira ya na ɗaga ma Allah a Ka'aba yana kuka, Allah ka bani wannan, Allah ka san Najeriya in mutum ba shi da wannan bai da daraja. Kuka malam hawaye, ya kamata ya kuka ya nemi gafaran Allah, laifuka nawa ya ma Allah, farle nawa ya bari, sabo nawa yake, wani duba abin kuka ba ne, shi dai a bashi naira to bukatarsa ta samu. Na faɗa muku Allah ji kan malam Gumi ya samu ne yana kuka, ya rungume Ka'aba yana kuka, Allah kai ka halitti kuɗi, Allah baka da buƙatar kuɗi, Allah kai kake ba da kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Malam ya ce kai bi gafara Allah ya hiye ba. Sai to Allah gafarta mu, Allah gafarta mu, yana wayoyi daga malam ya wuce sai ce malam Allah ya ƙyale malam, malam bai san Najeriya ba, Allah bani kuɗi, Allah bani kuɗi, Allah bani kuɗi. Ma'ana to yanzu Allah zai iya baka kuɗi kuma ka mutane take baka more komai ba. To amma in ka samu gafara Allah ka samu ƙarshen abin da ake so. To wallahi wani ina gama duk abin da zai faru in yaji ajehunsa damdam shikenan, wallahi ba wata matsala. Inda zai kwana bai yi sallah ba, Inda zai yi sati bai yi sallar jam'i ba, wallahi wannan duk baya gabansa. In dai ajihunsa a cike, to shi kenan bukatarsa ta yi. Kaga wannan ba rayuwa ba ne ta musulmi kirki. Allah ya rufa mana asiri. Abu na bakwai ya ce wa fi khawfi Abi Bakarin wa huwa fil ghar, ya ce a cikin wannan tsoro da sayyidina Abubakar yayi a lokacin da yake cikin kogo, min an yarahum al mushrikun, wato tsoron da yake ji kada mushrikai su gansu, ma yakunu mathalan, to wannan yana kasancewa wani misali lima yajibu an yakuna alaihi jundiyyu da'awa, wato abin da ya kamata sojan da'awa ta musulunci ya kasance, as-sadiq wanda yake magaskaci, ma'a qa'idihil amin, tare da jagoransa amintacce, hina yuhdiku bihi al-khatar, yayin da ya zamo hatsari ya kewaye da shi, min khawfin wa ishfaqin, ya zamo yana jin tsoro wato akan lafiyar wannan shugaba nasa, wa ishfaqin ala hayatihi, yana mai tsananin tausayi akan rayuwarsa. Fama kana Abubakarin sa'ata idin, sai na Abubakar a wannan lokaci bai kasance ba billazi yakhsha ala nafsihi al-maut, cewa yana ji ma kansa tsoron mutuwa, baya tsoron mutuwa akan sa a wannan lokaci. Walau kana kadhalik, inda ku haka ne, lama rafaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aida bai abokancin manzo alaihi salatu wasallam ba fi hadhihi al-hijrati al-khatira, a cikin wannan hijira mai hatsari. Wa huwa ya'lamu anna aqalla jazaihi al-qatl, domin ya san ƙarancin sakamakonsa shine kisa. In amsakahul mushrikuna, idan mushrikai suka kama shi, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. Walakinahu, sai dai shi, kana yaksha ala hayatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kasance kawai shi yana jin tsoro ne akan rayuwar manzo alaihi salatu wasallam, wato shine ala hayatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam alkarim, ko wato ainihin ala hayatin Rasul karim sallallahu alaihi wasallam, a bisa rayuwar manzo mai daraja alaihi salatu wassalam, wa ala mustaqbal islam, kuma abin da yake jin tsoro wato shine ainihin future ta musulunci, ma'ana ya musulunci zai kasance a gaba, in wa qala Rasul sallam fi qabd al mushrikin, inda manzo alaihi salatu wassalam zai kasance a cikin damƙa ta mushrikai. Ma'ana tashin hankalin sayyidina Abubakar, ya za a yi manzo alaihi salatu wasalam ya samu tsira, ya za a yi kada a cutar da shi, domin cutar da shi cutar da musulunci ne gabaki ɗaya. Kaga wannan haka ya kamata duk wani wanda yake tunanin addini ya zama wannan ainihin shine tunaninsa. Abu na takwas ya ce la raiba anna al-fadilata allati hasalat li Abi Bakr fil hijra, malam ya ce babu wani shakku ko kokanto cewa falalar da ta tabbata ga sayyidina Abubakar fil hijra, a cikin wannan hijira, lam tahsul li ghairihi min as-sahaba, bata tabbata ga waninsa daga cikin sahabbai ba kwata kwata, bi dalilil kitabi was sunnati wal ijma', saboda abin da Qur'ani ya nuna da abin da sunna ta nuna da abin da haduwar malamai ta nuna. Fatakunu hadhihi al-afdaliyatu thabitatan lahu, kenan wannan falla ta zama tabbatacciya ga sayyidina Abubakar, duna Umar wa Usman wa Ali, wato banda Abubakar, banda Umar da Usman da Ali wa gairihi min sahaba, da ma wani su daga cikin sahabbai, ma'ana duk kakabo ɗan sabon babu wanda ya samu wannan matsayi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce illa tansuruhu, in ma ba ku taimaka masa ba, shi wa ake nufi? Manzo alaihi salatu wassalam. Faqad nasarahu Allah, to tabbas Allah ya riga ya taimaka masa. Id akhrajahu alladhina kafaru, yayin da wanda suka kafirta suka fitar da shi, thaniya ithnaini, yana nabiyin mutum biyu, id huma fil ghari, yayin da su biyun suke cikin kogo, id yaqulu li sahibihi, yayin da yake cewa sahabinsa, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alai, Allah sai ya saukar da natsuwarsa gare shi, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, sai ya karfafe shi da wa'insu rundunoni wanda ba kwa iya ganin su. To malam zai zo yanzu ya fayyace mana wannan aya daki daki. Sai ce fa fil ayatil karima, to a cikin wannan aya mai daraja, min fada'ilis siddiqi ma yali, wato abubuwa da za su zo za su na mana fallon sayyidina Abubakar. Na farko ya ce annal kuffara akhrajuhu, falla ta farko kafirai ne suka fitar da sayyidina Abubakar.
Sai ce al-kuffaru akhrajur rasul sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun fitar da manzo alaihi salatu wasalam thani ithnaini, yana nabiyin mutum biyu. Ai akhrajuhu fi hali kaunihi nabiyan thani ithnaini, sun fitar da shi halin kasancewarsa annabi ne nabiyin mutum biyu. Sai ce fa huwa mawsufun bi annahu ahadul ithnaini, kenan an sifanta shi da cewa shi ɗaya ne daga cikin mutane biyu. Fa yakunu lithnani mukhrajaini jami'an, ashe kenan su biyun fitar da su akai ga baki ɗaya. Kenan yanda kafirai suka fitar da manzo alaihi salatu wasalam, haka suka fitar da sayyidina Abubakar, domin Allah ce id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, kenan su biyu aka fitar. Yace fa innahu yamtani'u an yakhruja thaniya ithnain illa ma al-akhar, domin ba abin da zai yi ba ne ba a ce na biyun mutum biyu ya fita face sai da ɗayan. Tun an ce na biyun mutum biyu, ashe kenan dole sai da ɗayan za su iya zama wa biyu. Fa innahu law ukhrija dunahu, domin da a ce an fitar da manzon sallam ba tare sai na Abubakar ba, lam yakun qad ukhrija thaniya ithnaini, to ba zai zama an fitar da manzon sallam yana na biyun mutum biyu ba. Fadalla ala anna al-kuffara akhrajuhu, to wannan yayi nuni akan cewa kafirai sun fitar da shi thani ithnaini, yana nabiyun mutum biyu. Fa akhrajuhu musahiban liqarinihi, sai suka fitar da shi yana mai abokantakar abokinsa, fi hali kaunihi ma'ahu, halin kasancewarsa tare da shi. Falazima an yakunu akhrajuhuma, to ya lizimta cewa kenan kafirai sun fitar da su su biyu. To wannan falala ce ba karama ba. Yace wa zalika huwa alwaqi, kuma wannan shine abin da ya riga ya auku. Fa innal kufara, domin su kafirai, akhrajul muhajirin kullahum, sun fitar da muhajirawa ga baki ɗayan su, kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan lamun malamai sun ta ta'alluki da abin da ke gabaninta, ma'ana za a bayar da fai'u da ganima lil fuqara'i ga talakawa, almuhajirina wanda suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, aka raba su da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman falla Allah da kuma yaddarsa. Wa qala ta'ala, kuma Allah subhanahu wataala ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, Allah yayi izini na mai da martani ga wanda ake yaƙa a halin ana zalunta su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne a bisa taimaka masu. Su wane ne wanda ake zalunta din? Sai ce allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, su ne wanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da wani haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, laifinsu sun ce Ubangijinmu shine Allah, ma'ana shi kadai zan bauta tamawa. Sai ce wa zalika annahum mana'uhum an yuqimu bi Makkata ma'al iman. Wannan ya faru, kafiran Makka sun hana su zauna a Makka a matsayinsu na masu imani. Ma'ana idan kuna son zama Makka to ku tube imani ku aje, in ko za ku ce da imani za ku zauna to ba dai Makka ba. Sai ce hum la yumkinuhum, su ko sabai ba zai yiwu gare su ba tarkul imani, a ce sun bar imani. Kenan faqad akhrajuhum idh kanu mu'minin, kenan kaga sun fitar da su domin sun kasance ainihin masu imani. Ma'ana abin da malaki yana mana a wannan gaba, tare da cewa sahabbai gabaki ɗaya arna suka fitar da su, to amma wani ne ya samu musahaba da manzo alaihi salatu wasalam? Shine sayyidina Abubakar shi kadai. Abu na biyu ya ce annahu sahibuhul wahid, shine ɗaya ɗayan abokinsa, allazi kana ma'ahu hina nasarahu Allah, wanda ya kasance tare da shi yayin da Allah subhanahu wataala ya agaza masa, in akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi. Yace huwa Abubakar, kenan allazi kana ma'ahu, wanda ya kasance tare da shi, hina nasarahu Allah, wato yayin da Allah ya fitar da shi, ya je ya taimake shi, afwan, in akhrajahu alladhina kafaru, inda kafaru suka fitar da shi, huwa Abubakar, to shine Abubakar, ma'ana wanda yake tare da shi a wannan lokaci shine sayyidina Abubakar. Wa kana thaniya ithnaini Allahu thalithuhuma, Ya kasance shine nabiyin su biyu, kuma Allah shine na ukun su. Yace wa qawluhu, fadarsa inda ya ce thaniyat naini, nabiyin mutum biyu, yadullu ala qillatil adadi, yana nuni zuwa ga ƙarancin adadi. Fa innal wahida aqalla ma yujad, domin abu ɗaya shine ƙarancin abin da zaka samu, domin idan ka ce babu ko ɗaya to ba komai kenan. To kenan ashe ɗaya shine ƙarancin abin da za a samu. Fa idza lam yashabuhu illa wahidun, to idan babu abin da ya abokanci ɗayan nan sai abu ɗaya, dalla ala annahu fi gayatil qilla, to wannan ya nuna ya kai ƙarshe a wajen karanta, ma'ana sun kai ƙarshe a wajen kadantaka domin su biyu ne rakkin. Wa aidan kuma fa fil mawadi'i allati la yakunu ma'a nabi sallallahu min akabir sahaba illa wahid. Malai ya ce a duk wuraren da babu wanda daga cikin manyan manyan sahabbai tare da manzo alaihi salatu wasallam sai mutum ɗaya, to yakunu huwa zalikal wahid, shi Abubakar shine wannan ɗayan. Ma'ana duk inda ka ji manzo sallam ya je ba kowa tare da sai mutum ɗaya, to Abubakar shine wannan ɗayan. Yace mithlu safarihi fil hijra, kaman wannan balaguro nasa lokacin hijira, wa muqamihi yawma badrin fil arish, da kuma tsayuwar da yayi tare da manzo sallam a cikin wannan tanti nasa, mun karanta a baya, shi kadai ke tare da shi a cikin tantinsa. Lam yakun ma'ahu fihi illa Abubakar, ba wanda ya kasance tare da shi a cikin wannan tanti sai Abubakar. Wa mithlu khurujihi ila qaba'il arab, ya ce kaman fitar da yayi zuwa kabilu na Larabawa, yad'uhum ila al-islam, yana kira su zuwa ga addinin musulunci. Kana la yakunu ma'ahu min akabir sahabati, kana yakunu ma'ahu min akabir sahaba Abubakar, to ya kasance wanda yake zama tare shi daga cikin manyan sahabbai shine Abubakar. Sai je wa hadha iktisasun fi suhba, wannan keɓantuwa ce a cikin abokantaka, lam yakun li ghairihi, bai kasance ga wani Abubakar ba, bittifaqi al-ma'rifati bi ahwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ittifaqin ma'abuta sane ga halin manzo alaihi salatu wassalam. Wannan magana ce ta Ibn Taymiyyah, Allah ya jinga ya gare shi, a cikin littafin sa Minhajus Sunnah. To sai dai a bari haka ko? To shikenan, to Allah ya samu dace. A sai mu tsaya nan, abin da muka yi daidai muna fata Allah shi babu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah ya gafarta mana kuskure gane mu daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin. Wata doguwar tambaya ke ta malam, mutane ne suke sallar azhar, sai liman ya tashi zai ƙara raka'a ta biyar, sai mamu suka yi masa tasbihi sai ya ƙi ya dawo, sai wasu daga cikin mamun suka bi shi, wasu kuma suka zauna domin suna da yaƙini akan cikar sallarsu. Kuma a cikin mamun akwai masbukai, wasu sun riski raka'a uku, wasu biyu, wasu ma ƙasa da haka. Tambaya a nan malam shi ne tambaya a nan malam shine menene hukuncin wannan mutane biyun farko wanda suka zauna da wanda suka bi liman? Sannan menene hukuncin masabukan? Shin wanda suka sami raka'a uku amma saboda liman ya yi raka'a biyar sai ya zama sun sami raka'a huɗu, da wanda suka sami raka'a biyar amma saboda liman ya yi raka'a biyar, a wato kina suka samu raka'a biyu amma saboda liman ya yi kare suka samu raka'a uku. Shin malam wannan masabukai za su rama raka'o'in ne ko mamu za su takaitu da abin da liman ya ƙara? Misali wanda asali raka'a uku ya samu, duba da liman ya ƙara raka'a ɗaya sai sallar ta cika huɗu, shin zai ƙara raka'a ɗaya ne ko kuma shi kenan sallarsa ta cika, duk da cewa limamin ya yi bayani bayan ya yi sallama ya yi sujuda ba'adi cewa ya yi kokanto cikin raka'a farko Raka farko ko ta biyu bai karanta Fatiha ba, ya ce wannan shi yasa ya ƙara raka'a ta biyar. To a taƙaice a dunkule, kamar yadda muka sani, duk lokacin da liman zai tashi, ya tashi zuwa ƙara raka'a ta biyar a sallah mai raka'a huɗu, ko ya tafi zuwa ta huɗu ga mai raka'a uku, ko ya tashi zuwa ta uku ga mai raka'a biyu, to mutum ba zai fita daga aji ɗayan uku ba. Ko dai ka gamsu cewa ƙari za a yi, ma'ana kayi da sallah ta cika, liman ya tashi zai yi ƙari, to baya halatta ka bi shi. Idan ka bi shi, sallah ka ta rushe gaba ɗaya. To wanda kuma shi yana ganin daidai ake, da wanda shi kuma yana shakku bai sanya ake ba, to shi wannan dole su kuma su bi. To idan liman ya zo ya sallame daga sallah, sai ya ce masa, liman, ai ka ƙara raka'a ɗaya. To idan ya ce eh, ina sane, abin da ya sa na ƙara raka'a ɗaya, raka'a farko ko raka'a ta biyu ko ta uku, ya faɗi wata raka'a ban yi mata Fatiha ba, to shi yasa na ci ko wata ta kwafe makwafinta. To su wanda suka zauna a da, kowa dole sai ya tashi ya ci ko raka'a. Wannan kenan. To amma idan ya zamo liman lokacin da kamar halin da ya faɗa ya yi ƙari kuma ƙarin ya tabbata, to wannan ƙarin sai wani zo sai samu na raka'a guda ɗaya misali. To da aka sallame zai tashi shi agun sai ci ko uku, sai ya ga an yi sujuda, ko kuma aka ce liman ayan ƙara raka'a ɗaya, sai ga ya sujuda, to shi yanzu bai samu raka'a ko ɗaya ba, waccan raka'a zero ce, zero ce ta ƙarin. Idan raka'a uku ya samu, to yanzu biyu gare shi. Idan huɗu, idan biyu ya samu, to ɗaya gare shi. Wannan shine, saboda haka waccan raka'a ta ƙarshe ba ta da wani amfani, shi yasa ma ai shi ma ya mata sujuda, zan ya san cewa ƙarin yayi. Wannan dai a taƙaice ina ga adukula shine amsa shi. Eh, amin. To sai wanda yake cewa malam mutumin da yake wa mutane ba'a dan ya muzanta su ko ya ba mutane haushi a hukuncin sa. To ba'a dai ba ta da kyawu a addinin musulunci. Ba'a rena aikin Allah ne, ma'ana mutum ya kalli ko idan wani ko kumatun wani ko harshen wani ko kan wani ko kafan wani aibata, mai kafa kamar kaza, mai ido kamar kaza, to ma'ana kenan kana cewa Allah bai iya aiki ba. Da yanzu na tabbatar yanzu da za ka zo a ce wani kafinta ya gama kujera, sai ka kalli kujera ka ce wannan kujera banza mummuna, to kafinta nan shi kansa ga bai iya kujera ba, kawai sai dai kalle ka ce eh, na gode. Wannan shine gaskiya al'amari. To saboda haka ba'an nan ana yin ta a jahiliya, amma yanzu tunda an fahimci ba daidai ba ne, ya waje ba a daina. Sannan izgili tun a cikin adari mun karanta wasu huriyatu, kai wani wallahi kuna jin daɗi, kuma ka gan shi ya bushe ya sha wahala, kai ai wani garin nan wallahi ai kuna damawa wallahi, ai da ku ake abin nan. To wallahi wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Karshe kana masa izgilin, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah ya kiyaye. A garin nan an yi wani mai kuɗi, wallahi sai da ya zamo a harkar ɓangaren kasuwancin da yake ba a san mai kuɗi halan mala irinsa ba wanda bai ta'amuli da banki. Ya yi fice, kuɗin nasu sun kai da duk wato sun wuce da kake zato. To sai aka jarrabe shi da alfahari da cika baki, za ka je na cewa mu duk wanda ya bi mu zai yi kuɗi. Idan wani mabukaci ya zo, in ya fara magana sai ya hantare shi, daka matsawa ta kore shi. Wallahi mutumin nan ya mallaki abubuwa da yawa, amma yanzu a duk abubuwan da ya mallaka ba san akwai allura kwana ɗaya a garin nan ba. Ba ma ya garin ya koma ƙauye gaba ɗaya, sai da ya kai a duk yan kaso su ba mai kuɗi kamar sa. Mallaka ta gidajen mai, kantuna, garuruwa, amma wallahi yanzu ni dai ban san allura da yake da ita a garin nan ba, ya ma koma ƙauyen su tuni. Saboda haka Allah ba a wasa da shi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya baka, to kada kai alfahari, kada ka rena mara wannan abin. Kai ba ƙoƙarin ka da dabara suka baka ba, shi ba dolanci hana ya samu ba. Allah ya samu dace. Wanda ke ta malam, ya halatta mutumin da ba shi da wadata baya iya ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansa da ya dakatar da haihuwa?
To aka mai zai dakatar da haihuwa? Ƙarshe har yanzu baka haifi mai arzikin da zai zo ya tallafi rayuwar taka ba sai nan gaba. Haka al'amarin Allah subhanahu wataala yake. Saboda haka ka sa su makarantar da zaka iya. Na san dai Allah da koda ta gwamnatin ka saka su. Wato shi al'amarin Allah ba a wata babban makaranta ko ƙaramar makaranta ba ne. Sai kaga wani ya zo duk yayi makarantun na kuɗi kaza kaza, wani yayi primary a Kaura Goje ko can abin nan dan kunkuru da sauransu. Sai ga Allah zo ya azurta shi ya zama babban mutum, ya zama ministan ilimi ma a ƙasar nan. Saboda haka ka dakatar da haihuwa wannan bai kamata ba. Dakatar da haihuwa ana yin ta ne a wajen matar da ake ganin ta za ta cutu. Akwai matar da haihuwa ta zama mata matsala, likitoci sun tabbatar da cewa ba za ta iya ci gaba da haihuwa ba, wannan ita aka dakatar ba shi mijin ba, shi in ya ga dama zai wani aure. Amma haka kawai shi kenan ka ce wai kai saboda baka da kuɗi ka dakatar da haihuwa, to wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Tsara iya tazaran iyali, tsarin iyali wannan shine abin da ba shi da laifi a ce an samu tazara. Wanda ke cewa malam, mutumin da yake gidansu na gado kuma yana da 'yan uwa, su kuma ba sa gidan, suna da nasu gidan da suka mallaka, shi kuma ba shi da shi. Shin malam, zaman da yake yi akwai laifi ko babu saboda hakkin yan uwansa? A to ai idan su suka yi masa izini ya ci gaba da zama, ba ko rasa mai laifinsa, ya samu ɗan ɗakinsa ya raba. To wanda yake da buƙata shi ma sai zo a zauna da shi, wanda kuma Allah ya hore masa shikenan, gida dai yana nan a matsayin na gado. A ce ya haramta mu wani amfani da wani abu, shi za a ce ya danne hakkin wani. Wani kita malam, ina son sawa ɗana suna Mahir, shin ya halatta? To a matsayin fata ta gari, Mahir dai kaman ka ce ƙwararre gwani kenan, saboda ka iya sa masa a matsayin fata ta gari, Allah ya zama Mahir ɗin. Tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa malam, azumin da wasu suke yi na wata 2 a jere har Ramadan, shin yana da asali a musulunci? To mun sha faɗar irin wannan cewa manzo alaihi salatu wasalam bai taɓa cika wani wata dindi yana azumi ba sai watan Ramadan. Baya yawaita azumi ya kaman zai ƙare wata yana azumi sai irin watan gobe. Na faɗa mana mai fusati ɗaya ba cewa azumin watan Rajab ɗin nan duk hadisan da suke magana a kansu malamai da suka wuce wajen shekara 700 kusan dubu ma sun ce duk da'ifan hadisai ne gabaki ɗaya. To kaga bai kamata ka zo ka wahala da kanka akan da'ifan hadisai ba, wanda kamar yadda na ce bai hana kai azumin ka na Litinin da Alhamis ko azumi uku na kowane wata ba. Wannan yake cewa malam, kamfanonin kayan masarufi sukan yi promo, sukan sa kyaututtuka, kalmomi ko menene menene ba to ke to harufa ne ko? To harufa a cikin kayan da suke sayarwa, idan mutum ya gani ya kai masu sukan musanya masa da kuɗi. Yace tambaya, zan iya neman menene? Zai iya neman me yake cewa?
Zai iya neman masu wannan wani zai iya neman masu wannan wani masu katin, masu wanda suka samu sauƙi ne da su kasuwanci.
To mai da ni dai na kasa gane, yanzu karanta mun sauran da yanzu.
Wani tambaya zai iya
To dai da Allah tambaye ta sabata fito bai haƙuri sai rana ita insha Allah. Ya rubuto ta da Allah ware wake dan saboda lokacin namu ya ɗan tafi. Wa sallallahu wa sallam mubarak ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.